بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان، ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة.
Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 25 ga watan uku, shekara ta 2024. Har yanzu bayan Allah suna ta aiko da gudunmuwa domin tallafawa marayu. Muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar yadda na ta faɗa, babu shakka 'yan kasuwa da wasu daga cikin gwamnatoci da hukumomi sun cancanci a yaba musu wajen ƙoƙari da ake na taimakawa talakawa a cikin wannan wata na Ramadan, da wasu daga cikin 'yan siyasa. Muna addu'a duka Allah ya saka musu da alkhairi. Na san wanda ya ware shinkafa 10 kg, ƙaramin buhu na 10 kg guda miliyan 1, ana rabawa bayan Allah, ana nan kuma ana rabawa. Akwai wanda ya ware shinkafa buhu 30,000 a rabawa jama'a. Na san wanda ya sai shinkafa Wajen tirela 50 don a raba wa talakawa. Banda mai sayan buhu 10, buhu 2, buhu 1, har zuwa talaka da zai ɗan ƙoƙota a wani kwano ɗaya aika wa makwabcinsa. Wannan ciyarwa da aka yi, Allah ka dube ta ka sassauta mana ga halin da muke ciki a Najeriya. Alhaji Bashir Ahmad Rufai, Alhaji Bashir Ahmad Rufai ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦300,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi rayuwarsa albarka. Akwai Alfaƙi Musa ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦200,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, Allah ka yi zuri'arsa albarka. Akwai Mustapha Muhammad Munir ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Muhammad Baba Yunusa ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Usman Belgore ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Su uku sun ba marayu gudunmuwar kuɗi ₦300,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi rayuwarsu da dukiyarsu albarka, ka yi zuriyarsu albarka. Akwai Hadiza Junaidu ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000. Haka Abdullahi Gidado ya aiko marayu gudunmuwar ₦50,000. Su biyu sun ba marayu gudunmuwar ₦100,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi rayuwarsu albarka, ka yi dukiyarsu albarka, ka yi zuriyarsu albarka. Ya Allah, muna roƙonka idan mahaifansu suna da rai ka musu albarka, in sun riga mu Allah ka lulluɓe su da rahama. Wasu mutane su shida sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦20,000 20,000, jumla ₦120,000. Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka yi rayuwarsu albarka, ka yi dukiyarsu albarka. Allah ka kula da 'ya'yansu ranar da 'ya'yansu za su zama marayu. Wasu mutane su 15 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000 10, ₦150,000. Ya Allah, waɗannan mutane guda shida da waɗannan guda 15, Allah dai ka san su, ka san sunayensu, ka san inda suke. Ya Allah, ka kwashe su duka ka zuba cikin aljannar firdausi. Da mu da su ka haɗa mu a fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah, daga masu ₦200 zuwa ₦9,000 sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦151,000. Allah ka saka musu da alkhairi, ka duke su albarka, ka rayuwar su albarka.
Amin.
Ya Allah, ka san su, Allah ka maida musu ninkin ba ninkin sadakar da suka bayar. Mutanen masallaci sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦20,760. Duk wanda ya sa jarinsa a cikin wannan gudunmuwa, Allah ka sa aljanna firdaus su zama koma gare shi. Abin da yau aka tara wa marayu kuɗi ₦1,341,760. Allahu akbar. Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jannatin firdaus ran tashin alkiyama.
sallallahu alaihi Amin.
A kawon din marayu, ku ci gaba da ba da gudunmuwa ga marayu. Allah ya wa rayuwarku albarka. Allah ya tsare ku, ya tsare dukiyarku. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ya tsare muku imaninku, ya tsare muku zuri'arku. Ku ci gaba da taimakon marayu, ku yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jannatin firdaus ran tashin alkiyama. Akawun namba na marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Allah ya albarka. Daga cikin baki da suka ziyarci wannan majalisi namu akwai Injiniya Salisu Muhammad Gombe, shugaban ƙungiyar Jama'atu Za ta Bida Kamatu Sunna ta jihar Gombe, kuma National Organizing Secretary na Majalisar Agaji ta ƙasa. Shugaban jiha, muna masa barka da zuwa wannan majalisi. Akwai Alhaji Bello Kagara, Honorable Commissioner, Budget and Planning, Katsina State, shi ma muna tare da shi a wannan wuri. Honorable Commissioner, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara jagoranci. Na'am, ana rama, ina maka kwana, ina za mu tashi?
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Wannan shi ake cewa alwala'u wal bara.
Na'am.
Alwala'u Wal bara.
والبراء.
A musulunci, wa zan so, wa zan ƙaunata a raina, wa zan ƙulla alaƙa da shi, waye zai riƙe shi abokin sirri na, ba ni zan zaɓa wa kaina ba, sai wanda Allah ya ce ya amince, sai wanda Allah ya ce ya amince. Wane ne zan ƙi in yi gaba da shi, a yi baran-baran, a yi ban hannun makafi, yayyan ba in yi gabar nan ma ba ni zan zaɓa wa kaina ba. Wa zai zaɓa mun? Allah shi zai zaɓa mun. Wannan shi ake cewa alwala'u wal bara. Hudda da ma'amala ta yau da kullum, musulunci ya ban dama in je ya zaɓi wanda na ga yayi mun, ba zan samu matsala ba in yi. Amma in ƙaunace ka a cikin zuciya, in mai da kai majibincin lamari na, mai damuwa da damuwa ta, in damu da damuwar shi, sirri na duka za ka iya sani. To ba kowa Allah ya da ya riƙe a matsayin wannan ba. Dole sai na tuntuɓi Ƙur'ani mai girma, shi zai gaya min wane ne zan riƙe. Ba sai da ku an gane karatu. Wannan shi ake cewa alwala'u wal bara. Wa zan yi wa wala'i, wa zan yi wa bara'a, Ƙur'ani ne zai gaya mu. Wanda wannan sura ta Tauba tana daga cikin saƙonnin da ta zo da shi. Allah mun gode maka. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da suka imani, la tattakizu aba'akum, kar ku kuskura ku riƙe iyayenku. Suwa iyaye? Uwa ita ce wacce ta auri babanka ta haife ka. Uba shi ne wanda ya auri mahaifiyarka. Su ne wato waɗanda kuka fito tsatso ɗaya tare da su. Wannan gurin guda biyu su suka fi kowa kusa da kai a duniya. Sai Allah ce to bari ya fara da su, bari ya fara Da su.
da su.
Yadda daga nan sai kai kiyasin wanda bai kai su ba. Da iyayenku da ƴan uwan naku, kar ku yadda ku riƙe su auliya a masoya, in ji Allah madaukakin sarki. In istahabbul kufra ala iman, matuƙar sun zaɓi kafirci akan imani, babu soyayya tsakanin. Ba su da kowa gane karatu.
Alhamdulillah.
Wanda ta haife ka, in ta zaɓi kafirci akan mai musulunci, babu sauran soyayya tsakani. Allah bai yarda ka aje ƙaunarta a ranka ba. Mahaifinka da ya haifo ka, in ya zaɓi kafirci akan me? Akan musulunci, shi ma wannan ƙaunar ba a yarda ka sa shi a cikin zuciyarka ba. Balle kaka, balle kawu, balle baffa, balle wani sakaran aboki wanda kuka haɗu kan hanya da haƙoranka 32 ya ganka, balle mai gidanka a kasuwa, balle oganka a ofis, balle shugaban jam'iyya, balle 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 balle.
Na'am.
Don kuna siyasa ɗaya da shi. A yi siyasa tare yana da kyau, a haɗa kai a kawo ci gaba, duk abin da za a yi, amma ka sani wallahi ba masoyinka ba ne. Matuƙar ya zaɓi ne kafirci akan me? Imani. Ko babanka ne, wannan zai hana ka kyautata mashi ba? Zai hana ka kyautata mashi ba. Wajibi ne ma ka kyautata mashi, wajibi ne ka mutunta shi, wajibi ne ka girmama shi. An gane wannan?
Na'am.
Duk wannan wajibi ne ka mashi, mahaifinka ne. Ɗaya daga cikin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarta ba musulmi ba, musulma bace, sai ta kawo mata ziyara.
Amma ba gidan Annabi ta sauka ba, ta sauka a wani wuri ne, tana buƙatar iyar ta je su gaisa. Ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, uwata ta zo kuma ka san ba musulma bace, ta buƙaci in je in sada mata da zumunta mu gaisa in je. Manzo Allah ya ce maza ki kama hanya ki je. Duk wani sada zumunta da girmamawa zaki mata, amma ba ta cikin asalin masoyi, saboda ta zaɓi ne kafirci akan me? Saboda maƙiyar Allah ce, Allah bai san ta, bai ƙaunata. Ke dan me zaki ƙaunaci abin da Allah ke bai ƙauna? Musulunci bai da wannan ba, bai da wannan ba. Kai, Allah ka gafarta mana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lokacin da ya aure Ummu Habiba Ramlatu binta Abi Sufyan, a Habashi aka ɗaura musu aure da manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, saboda ta samu kanta cikin kakane kai a nan Makka, baban da shine jagoran kafirci, azaba ta mata yawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata umarni ta yi hijira tare da mijinta da sauran sahabbai zuwa ƙasar Habasha. Ran nan sai ta yi mafarki da ya bata tsoro, ta ga mijinta cikin wani irin duhu, yana ta kame kame a wannan duhun, ya gagara fita. Da safe bata gaya wa kowa ba, dan yake mafarki mara kyau annabi ya ce kar ka gaya wa kowa. Amma rana bata faɗi bata ga fassarar mafarkin, sai ga mijinta ya shigo da ƙoƙon giya yana kwakwada. Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, giya kake sha? Ya ce ke ba maganar shan giya ake ba, addinin musulunci na gaji, na yi ridda na bar addinin musulunci. Kuma ki zaɓi ɗaya, ko ki ridda ko kuma kin san hukuncin, in rabu da ke. Ta yi ridda, Allah ya sauka. Mijinta ya rabu da ita, ta shiga ina? Wa zai kula da ita a nan Habasha? Ba ta da miji. Idan ta ce za ta koma Makka gare su, to ya zama from prime pan to fire kenan, daga kaskon tuya zuwa wuta, can ne ma inda bala'i yake. Ƙarshe wannan baiwar Allah saboda imani nan take ta making decision, ba za ta yi riddan ba, ko ba za ta koma Makka ba, za ta zauna, Allah zai san yadda zai daita a Habasha. Haka ta zauna cikin bakin ciki ta fara idda. Bayan idda ta ƙare, sai ga wata kuyanga daga gidan shugaban ƙasa, daga gidan sarki Najashi, ta kawo mata ziyara. Ta kwankwasa ƙofa, ta ce wa ke kwankwasa ƙofar gidan da ke cike da bakin ciki? Ta taso ta buɗe, sai ta ga wata ma'aikaciya ce daga gidan Najashi, kuyanga ce daga gidan shugaban ƙasa. Lafiya? Ta ce sarki ne ya aiko da wajenki. Ta ce wani laifi kuma na yi da sarki zai aiko ki wajena? Ta ce a ba laifi kika yi ba. To in ba laifi ne ba, ya sarki zai wa aiki wajena? Sarki ya ce a gaya miki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ji labarin abin da ya same ki, kuma ya ji labarin ƙarfin imanin da kika nuna, kika ci gaba da riƙe musulunci, kika kuma ci gaba da zama a Habasha ba mai taimakon ki, kuma ya samu labarin inda ki ta ƙare, shi ne ya aiko wa sarki a tuntuɓe ki, in kin amince shi annabi da kansa yana so ya aure ki. Wannan baiwar Allah sai ta ji wani labarin da bata taɓa jin shi ba. Ta ce sai ta ji kamar akan gajimare take tafiya. Ta rasa ridadde, ta yi rufu da annabin Allah gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Kalamakallah.
Allah ka ƙara wa annabi mu daraja. Allah ka ƙara wa annabi mu nan girma.
Amin.
Ku ji tausayi irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tace akwai wata 'yar sarƙa da nake da ita, ita kenan na mallaka. Na ɗauko na miƙa wannan kuyan gana ce ga goron albishir. Ta ce da na mallaki duniya da abin da ke cike, ta ce wallahi da na ba ku yangan nan. Ta ce ki je ki ce wa sarki na amince. Sarki ya ce in kin amince, a cikin sahabbai da ke nan Habasha hijira, ki zaɓe mu zai zama miki waliyi, domin la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin.
Bi
Ba a aure sai an samu waliyi, dole sai an samu da aure. La tuzawwiju al-mar'atu al-mar'ata wa la tuzawwiju al-mar'atu nafsaha. Mace ba za ta aurar da mace ba, ko mace ba za ta aurar da kanta ba. Tace na zaɓi Khalid ibn al-As. Tace huwa aqrabun nas ilayya, a duk waɗanda suke nan Habashi ya fi kusa da ni ta jini. Na zaɓe shi ya zama shine ne, ya zama shine waliyina. Ai kamin ai haka sai ga sahabban manzon Allah da ke Habashi an taru a fadar Najashi, an yi wa fadar ado da kwalliyar da ba taɓa yi wa fadar irin wannan kwalliyar ba. Najashi ya shiga ta sarauta, manyan ƙasa duka an haɗu, za a ɗaura aure tsakanin wa Ummu Habiba da Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bayan an miƙe an yi jawabi, Najashi ya miƙe ya yi jawabi da ke nuna matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da girmansa. Ya faɗi umarnin da manzan Allah ya bashi, ya ce kuma ya ansa, kuma shi zai ba da sadaki a madadin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce zan ba da auƙiya kaza ta zinari. Da ya faɗi yawan sadakin da za a bayar, wannan baiwar Allah sai ta ji ba ita ba, da ita da danginta ma duk sun zama millionaires daga wannan lokaci. Gwamnatin Habasha shi da kanta za ta ba sadaki, za ta ba da sadaki. Shi ma waliyin amarya ya miƙe ya ba da aure, aka karɓa, aka yi wa Allah godiya. Bayan an gama za a tashi a watsa, da jashi ya sake miƙewa ya ce ala rasulikum ya jama'a, sai kowa ya koma ya zauna. Duka aka dawo aka zauna. Sai wata magana ya ce fa inna min sunnatil anbiya idza tazawwaju an yut'imu ta'aman. Yana daga sunnar annabawa in sun yi aure suka yi walima su ciyar da al'umma abinci. Saboda haka zai yi manzon Allah walima sallallahu alaihi wasallam, annabi yana Madina, kowa ya zauna ya sha gara. A ranar aka karya kashi, aka yi ashwaki da cinyar kaza, kowa ya tada kobara a wannan ranar. Yanzu amarya an gama shirya amarya, za a wuce da amarya zuwa ina? Zuwa Madina, gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amarya sai ta sake aikawa aka kirawo ku yangan da ta zo ta mata albishir. Da ta zo ta ce da abin da yasa na baki abin da na baki shi kadai na mallaka a duniya, yanzu kuma ga sadaki na an bani, na zama mai arziki, zan raba sadakin biyu daidai, ke ki ɗauki rabi goron albishir ne kuma in ɗauki rabi ya ishe ni.
Allah.
Wannan kiyanga ta ce sarƙar da kika bani ma sarki ya ce in dawo miki da ita, duk abin da nake nema a duniya ya mun, ban da buƙatar komai a wurinki. Ta ce amma ina roƙon ki abu ƙwara ɗaya talle tare idan zaki mu. Ta ce menene? Yanzu zaki wuce Madina wajen mai gida. Idan kin shiga wajen mai gida ina so ki ce kina nema ina gaida shi.
Allahu
Ina gaida Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Sannan abu na biyu, ki ce masa ina roƙon sa yi mun addu'a, duk da bana cikin family nashi, ran tashin alƙiyama idan family ɗin su za su tafi aljanna ni ma a sani a ciki.
Allahu akbar.
Ta ce iya abin da take nema kenan. Kuma ki gaya masa na musulunta, na karɓi kalmar shahada. Da Allah da ku yangan nan Wa ya kai wannan ko ya gashin riba? Ta ce zan gaya manzon Allah ko manzon Allah zai miki wannan addu'a.
Insha Allah.
To daga nan amarya ta dawo ina?
Madina.
Ta dawo Madina. Babanta har zuwa lokacin bai musulunta ba. Ran nan sai baban ya kawo mata ziyara. Ya shigo, akwai tabarma a shimfiɗa a cikin ɗakin. Baban zai zauna kan tabarmar, ta wuce dai tabarmar ta da tabarmar. Ya ce ban gane ba. Tabarmar ba ta kai in zauna kan ta ba ne ko ni ne ba kai in zauna kan tabarmar ba? Ni kike kyama in zauna ko tabarmar kike kyama in zauna a kanta? Ta ce a kai ne bata kai ka zauna kan tabarmar ba. Ya ce saboda me? Ta ce saboda kai ba musulmi ba ne, mushriki ne. Wannan tabarmar ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake zama a kanta, ba zai yi in ban mushriki ya zauna kan tabarmar annabi ba. Ya ayyuhal ladzina amanu la tattakizu aba'akum wa ikwanakum awliya in istahabbu al-kufra ala al-iman. Ka ji matan manzon Allah da suke wa ayar kyakkyawan fahimta. Duk da mahaifinta ne, amma tunda ba musulmi ba ne ba za ta bashi zauna kan tabarmar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Annabi Muhammad.
Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah madaukakin sarki ce wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibince su, ya riƙe su abokan sirrinsa, ya haɗa kai da su akan musulmi, to fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan su ne azzalumai in ji Allah madaukakin sarki. Ya ku bayan Allah, babu daraja kamar darajar musulunci, babu alaƙa kamar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wannan kalma la ilaha illallah muhammadur rasulullah ita ce igiyar da ta ɗaure mu gaba ɗaya, ta haɗa mu wuri guda ɗaya ta ɗaure. Kada mu kuskura mu bari wannan igiya ta tsinke. To amma za ka yi samun musulmi, ƙyamar musulmi yan uwansa yake ko?
Ƙwarai kuwa.
Sai su an ce me yasa ci to ai su din ne sun fi gaskiya. Na'am, akwai masu gaskiya a cikinsu, amma cikin musulman ma akwai masu gaskiya ko babu? Akwai masu gaskiya a cikin musulmi.
Su suka fi yawa ma.
Na ƙwarai ba su ƙarewa cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To akwai wanda ya ce shi nadama ma yake da Allah ya shi cikin musulmi.
Ƙwarai.
Wanda musulmi ma aka haife shi cikin musulmi, shi nadama yake da bakin ciki. Wai wannan duka boko ce ta gama wanke masa ƙwaƙwalwa. Dan boko ne mai tunani ne na bature. Allah ka tsare mana imanin mu.
Amin.
Allah ya ce wa man yatawallahu minkum fa ulaika humuz zalimun. Waɗannan su ne azzalumai. Shi yasa kullum nake ce mana mai haƙuri da junanmu. Mene?
Haƙuri da junanmu.
Haƙuri da junanmu. Idan ban yi haƙuri da kai ba, wa zan yi haƙuri da shi? Idan ba ka yi haƙuri da ni ba, da wa za ka yi haƙuri? Yau idan ka faɗi ka mutu, tsakaninka da Allah wa zai maka wankan gawa? Jonathan?
A'a.
Bitrus? Okonkwo? Wa zai ma wankan gawa? Wannan dai musulmin da ka rena shi zai ma wankan gawa. Wa zai ma sa ma likafani? Akwai kafirin da sai da ake sa likafani? Wa zai sa ma likafani? Waɗannan musulman da ka rena kake wulaƙanta su, su ba kowa ba ne, kai ka waye, ba su kai level ɗin da za ka yi hulɗa da su ba, su za su saka maka likafani. Wa zai maka sallar jana'iza? Ba ku an samu ba. Wani rabaran za a kirawo ya zo ya karanta Genesis ko ya karanta Revelation? Wa za a nemo maka sallar jana'iza?
Musulmi.
Wannan musulmin da kace ba kowa ba. Idan an je kabari, wa zai sa ka a cikin kabari? Wannan musulmin da kace ba kowa ba, shi sai yadda za a suturta ka.
Da Allah wannan kare bai saka haƙuri da musulmi dan uwanka ba, bai isa ba. Ba ana ka hudda da waɗanda ba musulmi ba, ya halatta ku hudda da su, ya halatta ku kasuwanci, ya halatta ku siyasa, ya halatta ku je jami'a tare, ya halatta ku yi aiki a ma'aikata tare, duka wannan ya halatta. Amma kada wannan ya mantar da kai identity naka na cewa kai musulmi ne. Shi wannan identity naka dole zama yana nan, dole zama ne yana nan. To amma yau abin da zai baka mamaki, waɗanda ba musulman ba sun fi mu riƙe identity nasu. Ƙarya nake? Sun fi mu. Ba zaɓe ya kai a Najeriya ba? Sun tsaye da ɗan takararsu ko ba su tsaye da shi ba? Yana kuna wani jim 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 hakan.
Sun tsayar.
Wannan shi ne gaskiyar magana. Akwai cocin da bata masa kamfen ba?
Babu.
Akwai wani fada ko rabaran ko fasto a Najeriya da bai masa addu'a ba?
Babu.
Da su da matansu da 'ya'yansu duka suka tattara kansu suka ce in ƙuri'a su za ta lalace, nasu nan shi za su zaba. Haka suka ko ba haka suka ba? Haka suka. Lokacin da muka fito muka ce ku ba ku zo ku zaɓi naku, akwai yan boko da yan siyasa da ba zagin da ba su yi mana ba. Wai mun kawo addini cikin siyasa. Musulmi ne ya kawo addini cikin siyasa a Najeriya? Ku faɗa min wanda ya taɓa zuwa masallaci aka ce ba zai shiga ba sai ya nuna katin sa na zaɓe.
Babu.
Coci fa, coci ɗaya. Wannan zaɓen da aka yi a baya, duk asibiti mallakar su, idan kika je asibiti ki nuna katin ki na zaɓe, kuɗin ganin likita an yafe miki saboda kina da katin zaɓe. Ba za ki biya consultancy fees ba, sai dai ki sai magani kyauta, likita zai duba ki. Makarantunsu, in kika nuna katin ki na zaɓe da za ki zaɓi ɗan takararsu, za a baki discount a kuɗin makaranta. Musulmi mun taɓa yin wannan? Ba mu taɓa yi ba. Muka ce kuma a je nan a haɗu a ga suwa suka fi yawa. An haɗu ko ba haɗu ba?
An haɗu.
Ƙuri'un an raba su kashi-kashi. Ƙuri'un musulmai mun raba kashi uku ko? Wasu suka ba nan, wasu suka ba nan, wasu suka ba can. Su kuma suka dunkule ƙuri'un su ɗaya. Amma saboda zunzurutun yawa da Allah ya bamu, da aka je aka maka ƙuri'a, wanda ya na ɗaya namu ne ko ba namu ba ne? Wanda ya na biyu namu ne ko ba namu ba ne? Daga ina suka fara? Daga na uku. Me yake tsammanin inda duk ƙuri'un nan namu gaba ɗaya wuri ɗaya aka haɗa su, sai mun ninka su sau uku. To menene babbar damuwar mu? Shi addinin ya mana gata, mu gagare masa gata. Kuna ji, sai jiya ake magana kuɗin aikin hajji. Jiya alhazai 50,000 da suka biya na hakan ta ce kowane alhaji sai ya ƙara kusan naira miliyan 2. Wani alhajin da kokuwa ya samu ya biya, ya ɗauka ya kammala da wannan ajandar, bai da komi. Yanzu an ce sai ya ƙaro miliyan 2 kamin ya je aikin hajji, kuma ya bada cikin kwana 4 daga jiya. Ga gwamnatin tarayya Muslim Muslim, ga gwamnatocin jihohi mafi yawansu Muslim Muslim, amma ba za a yi wa ɗakin Allah alfarma ba, ba za a yi wa Allah alfarma ba, Allah ba za a yi mishi alfarma ba. Wanda ke rayuwa irin wannan ƙasa da bakin ciki ba zai kashe shi ba. Dukiyar ba ta ƙasa ce, ta mu ce, ba ta wasu bace, ko ba ta mu bace?
Addinin mu ne, rukuni ne cikin rukunan addinin, rukuni ne a cikin rukunan addinin mu. Yadda sallah take rukuni na addini, azumi yake rukuni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ce buniyar islamu ala khams. Cikin khamsin ɗin nan akwai ne, akwai aikin hajji, akwai Aikin hajji.
aikin hajji.
Dan me gwamnati ba za ta shigo ta taimaka wa alhazi akan aikin hajji ba? In dai al'umma za ta fito a ce saboda musulunci za ta zaɓi gwamnati, saboda musulunci, saboda Islam, a ce kuma gwamnati ba za ta iya Islam alfarma ba akan komai za ta aikin hajji. An cire subsidy man fetur, wanda ba matsala ba ne, kowa ma ta shafa. Wutar lantarki ba matsala ba ne, kowa ma ta shafa. Kaza kaza ba matsala ba ne, kowa ma. Yanzu ana magana Islam. Dukkan su da suka ci zaɓe, Ka'aba suka je suka sujada, suka ce sun je wa Allah godiya. Ba zuwa Ka'aba ko sujada ne za ka yi wa Allah godiya ba. Abin da za ka yi Allah ya tabbatar ka gode shine ka share wa musulunci hawaye, ka share wa musulunci hawaye. Wannan shine abin da za ka yi Allah ya san ka gode. Wannan shine abin da za ka yi musulmai su ce an gode. An gama zaɓen ne, nan gaba ba za a ƙara ba.
Za a ƙara.
Ba ku so nan gaba musulmai su ƙara zaɓen ku? Ba ku so nan gaba malama su ƙara fitowa su ce musulmai ku zo ku kare musulunci, ku goyi bayan tiket na musulunci? In kun haɗa gama gama suka ce to tiket na musulunci ya kware musulunci baya, ya kake so mu yi? Mai malaman za su gaya musu? Gwamnoninmu na jihohi, don me ba za ku iya cikawa ba? Don me? Kullum ana ta rigima da kuwa EFCC, an kwashi kaza, an saci kaza, an kambaci kaza, kuma Allah ma sai kuma masa ruwa. Idan a Najeriya a wannan gwamnatin ba a share musulunci hawaye ba, ai na za a share mata? Yanzu wanda bai taɓa zuwa aikin hajji ba, abin da wanda yanzu zai biya kusan naira miliyan 9 zai biya. Wajen miliyan 9 ne, miliyan 8 ne zuwa sama. Wanda bai taɓa zuwa aikin hajji, wanda bai biya ba yanzu zai biya. Wanda za a biya miliyan 4.5 ko da wani abu, shi ne zai ƙaro kusan miliyan 2. Kwanan da aka gaya mana wani ɗan gajere shi kaɗai ya saci kuɗi, a kuɗin an yi ta bala'i, an kwato tiriliyan 4 da ɗigo wani abu. Abin da ake buƙata a cika cikin kuɗin da wancan ya sace, wannan ɗan ɗigo ɗigon ma ya yawa, ɗigo 2, kai ɗigo ɗaya maka ɗan kowa ka jefa, kowa ka tafi aikin hajji. A waɗannan bayan Allah 50,000 da suka biya. Ba gwamnati ce ta ce har yanzu ba za ta biya ba, ba gwamnati ce ta ce ba za ta cika ba, har yanzu gwamnati ba ta ce ba za ta cika ba. Ita na hakan ta ga lokaci da aka bata ya ƙare, yana dab da ƙarewa. Da 27 ga watan da ya ƙare suka roƙi Saudiya a ƙara mana lokaci, shi ne aka ƙara mana lokacin, kuma zai iya ƙarewa daga nan zuwa kwana 5 idan ba su tura sunaye da kuɗin royalty da waye na alhazan ba. Lokacin ya ƙare, gwamnatin Saudiya tana iya haramta mana aikin hajji gaba ɗaya. Sai ya zama karo na farko a tarihin duniya da alhazan Najeriya suka gagara zuwa aikin hajji, alhali duk duniya ta ji. Sai ya zama second corona da aka taɓa yi a Najeriya.
Kuma a Muslim Muslim ticket.
Kuma a Muslim Muslim ticket. Goodluck Ebele Jonathan ko shi ya cika ta kuɗin aikin hajji, ba musulmi ba ne. Obasanjo ba musulmi ba ne, amma ya yi aikin hajji cikato.
Gwamnatin Buhari ta wuce, aikin hajjin da aka yi a bara sai da aka cika maƙudan kuɗi wa alhazai sannan suka biya miliyan 2.5. Wannan dattijo sai da ya ciko. Duk gwamnatocin da na ƙirga, ba gwamnatin da ta cancanci ta tausaya wa alhazai ta taimake su kamar wannan gwamnatin.
Ƙwarai kuwa.
Babu ita. Ku da kuke kusa da gwamnati, masu ba gwamnati shawara, ku ji tsoron Allah, ku ba da shawara ta gari. Ina rantse muku da girman Allah, daga cikin shugabanni da aka yi a Najeriya masu kamantawa wajen karɓar shawara, akwai Alhaji Bola Ahmad Tinubu a ciki. Amma wane ne zai isa ya bashi shawara? Su waye kewaye da shi da za su ba da shawara? Kowa a bishin ɗinsa na siyasa ne kawai a gaban shi, ba al'umma ba. Ya kamata a samu waɗanda za su ba da shawara. A tarihin aikin hajji a Najeriya ba mu taɓa ganin wannan musibar ba. It's unprecedented. It's unprecedented. Muna ƙara kira ga mai girma shugaban ƙasa. Har yanzu lokaci bai ƙure ba. Cikin 'yan kwanakin nan da suka saura da ba su kwana 3 ba, muna haɗa ka da girman Allah, muna kiran ka da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ka yi amfani da wannan gwamnatin taka ta Muslim Muslim ticket, ka shafe wa addinin Musulunci hawaye. Wayannan alhazai bayan Allah ba laifinsu ba ne. Hukumar NAHCON ta ce musu kaza za ku biya, suka sai da abincinsu, suka sai da shanunsu, suka sai da dabbobinsu, suka har hada suka biya. Sai a riga mini a ce musu za su ƙara miliyan kuɗin da ya kai wajen miliyan 2, ba musu adalci ba. Ina za su samu a wannan kwanaki? Ko an maida musu kuɗin su, sun yi asara ko ba su yi asara ba? Daga sanda suka biya kuɗin zuwa kasuwanci suke da kuɗin su, Allah kaɗai san ribar da Allah zai ba su. Mai girma shugaban ƙasa, muna kira a tausaya waɗannan bayan Allah. Ga hukuncin da NAHCON ta yi, kuma ta yi saboda ba ta da zaɓi. Idan ba ta ba da wannan sanarwar a samu waɗanda za su cika ko kaɗan da ta samu damar tura su ba, to ana iya zuwa a yi 2-0 ya zama babu wanda aka yi. Saboda haka matakin da NAHCON ta ɗauka mu a wajenmu daidai ne, ba zaɓi ne. Amma mai girma shugaban ƙasa, kai kana da dama, kana da dama da za ka iya ɗaukan kuɗin bayan Allah ka cika ta ma bayan Allah su ziyarci ɗakin Allah. Bala'in da Najeriya ke ciki, waɗannan alhazai in sun je ƙasa mai tsarki, wallahi cikin abin da suke yi, ku je ku ga an je aikin hajji, ɗawafi suke yi suna Allah ya kawo wa Najeriya zaman lafiya. Ɗawafi suke yi, Allah ya kawo wa Najeriya zaman lafiya. Na san alhazai masu yawan gaske waɗanda wannan ɗakin sai da suka je suka yi ɗawafi, suka roƙi Allah, Allah ya sa Muslim Muslim ticket ya nasara. Ƙarya nake yi? Alhazai dubbai sun je ɗakin Ka'aba sun yi addu'a, sun roƙi Allah Ubangiji wannan ɗakin, kuma Ubangiji wannan ɗakin ya ansa, ya ba ku nasara, kuka ci zaɓe, kuka je ɗakin kuka yi masa godiya. Ga bayan Allah suna so su je wannan ɗakin su ƙara roƙo mana zaman lafiya, duk da za a cika ta musu ba. Saboda muna kira zuwa ga mai girma shugaban ƙasa, a matsayinka na musulmi da ka fito daga gidan musulunci, ka tausaya, ka taimaki waɗannan alhazai. Muna kira zuwa ga gwamnatocin jihohi. Idan gwamnatin tarayya ta warware matsalar, alhamdulillah. In ba ta iya warware duka ba, ko ba gwamnatocin jihohi ku ji tsoron Allah, kowa ya biya wa jiharsa. Ranar na faɗa muku duk albarkar musulunci kuke ci duka ne. Ku taimaka ku cika tawa alhazanku su je su yi aikin haji. Da tun farko an ce.
Aikin hajji naira miliyan 9, wanda ke da shi ya biya, wanda bai da shi ya haƙura, da ba jefa wannan alhaji cikin ƙaƙani kai ba, ko da an jefa su cikin rikici, da ba jefa su ba. Faɗa musu aka yi kaza za ku biya, suka biya, suka koma hankalin su ya kwanta. Sai yanzu ana magana za a rufe registration a Saudiya, a ce sai sun ƙaro kuɗi, ba tausaya musu ba. Gwamnatocin jihohi, mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Gida Gida, ka ji tsoron Allah, ka taimaki alhazan jihar Kano, a bi gida gida a cika ta musu sanin je su aikin hajji. Mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Raɗa, ya kamata a ce ka fi kowa sanin girman Allah. Ba wanda ya ɗaure maka gindi ka ci zaɓe. Allah ne ya gwada ƙarfin ikonsa, ya kama masu ƙarfin ya karya. Kana matashi Allah ya buɗe gida ce wuce maza ka zama gwamna. Ba wanda ya sai ya buga maka ƙirji ce shi ya mai da kai gwamna, Allah ne ya mai da kai gwamna.
Ƙwarai.
Dan me wannan Allah ba za ka masa kara ba? Mai girma gwamnan jihar Katsina, ka cika wa alhazan jihar Katsina, ka nuna wa Allah nan da ya mai da kai gwamna ka gode. Su je su yi addu'a, musibar da ke damun Najeriya cikin hada jihar Katsina Allah ya yi mana. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, kai ka san ba ka iya kada gwamnan da ke kan kujera idan ba Allah da ya taimake ka ba. Ƙarya nake? Da Allah ya taimake shi ya kayar ko bai kayar ba? Ka zama gwamna, dan me ba za ka gode wa Allah ba ka taimaki alhazan jihar ka? Mai girma gwamnan Sokoto, jikokin Shehu Ɗan Fodiyo, jikokin Shehu Mujaddadi, kada ka manta kakannin ka jihadi suka yi, ko ba su jihadi ba? Jihadi suka yi, suka yada la ilaha illallah. Jinin kakanninka ne a jikinka yake gudana. Dan me ba za ka taimaki alhazai a cika wa alhazai su je su yi aikin hajji ba? Mai girma gwamnan jihar Gombe, ka fito daga babban gida. Duk wanda ya san tarihin ku a jihar Gombe ya san in magana kuɗi ne, saboda kuɗi ba za ka tsaya takarar siyasa ba. Tun kan ka zo duniya kuɗi gidan ku an riga an gama tara su. Duk wanda ya san gidan ya san haka. Duk ne a zamanin ka za a ce alhazan jihar Gombe ba za su je aikin hajji ba? Duk ne ba za ka taimaka a cika musu ba? Ina ɗan mori a jihar Jigawa? Mai girma ɗan mori, a cika wa alhazai. Ka je lahira ladar ka ta gibi, za a tsallake siraɗi, Allah ya ce mala'iku ku cika masa ya tsallaka. Ina Zulu? Zulu, Zulu, Professor, kowa da adalci ya san ka. Ba mu san da Allah zai mai da ke nan gaba ba. Me kake jira ba za ka cika wa alhazan jihar Borno ba? Ina mai mama, duk da ba za ka cika wa alhazan jihar Yobe ba? Saboda me? Ina Uba Sani? Allah mun gode maka, ɗaliban da aka kwashe Allah ya dawo da su ko bai dawo da su ba? Allah ya dawo da su. Ɗaliban da aka kwashe, muna taya ka murna. Allah ka saka wa jami'an tsaron mu da alkhairi da bayan Allah da suke ta addu'a. Wata godiya za ka yi wa Allah, Allah ya maka wannan ni'ima, idan ba za ka cika wa alhazai su tafi aikin hajji ba? Ina Fintiri, gwamna Adamawa, jikokin mai dubo na ne. Ko san da Shehu Ɗan Fodiyo ya zo Adamawa, su ma suna da shehun su a wannan lokaci. Kuma daga zuwa tuta aka bashi, shi baya cikin almajiran shehu, su dama da shehun su jebure.
Kaman Borno kenan.
Tuta 13. Duk ya ce wacce ta fi girma ita ce ta Adamawa. Daga Taraba yake karɓo cewa yan Adamawa saboda gida ne ya faɗa. Sauran 12 aka raba har Central African Republic, amma babbar Adamawa aka kai ta.
Sintiri da yasa ba za ka cika wa alhazai ba? Kowa ya je jihar Adamawa zai ga ta canza, ta koma wani abu daban. In ka shekaru baka je Adamawa ba, zai ga za ka iya gane ta. Allah ya kawo ci gaba, amma duk ci gaban da aka samu ba zai yi armashi ba idan ba an cika wa alhazai bayan Allah sun tafi ba. Idan Kauran Bauchi, daga gidan malamai ka fito, daga gidan malamai ya fito, je ka bincika ka ci. Ya za ka fito daga gidan malamai sannan a ce alhazan jihar Bauchi a rufe yadda za a yi? Ina Kauran Gwandu na jihar Kebbi? In Allah ya da in duk Najeriya ba gwamnan da ya cika, gwamnan Kebbi sai ya cika. Ku ce Allahu Akbar. Wannan ku je ku rubuta ku aje, ko duk Najeriya ba wanda zai cika a gwamnati, in Allah ya da gwamnan Kebbi sai ka ya cika, ba za a bar alhazansa ba. A kyakkyawan zaton da nake mashi. Kuma idan ni ma wali ne yana yin ya karamar karama, ba dai babba ya karama, to wannan karan za mu gani. Ina mai girma gwamnan jihar Nasarawa, babban injiniya. Alhazan jihar Nasarawa na buƙatar taimakonka. A kwasa mai bani a daidai kuɗin alhazan jama'a, a cika wa jama'a sanin zai su aikin hajji.
Bago.
Niger Bago. Shi ga da kagan shi hularsa ba shi bai sa irin hular Najeriya, shi hular Saudiya ke sakawa. Kuma gemunsa ina jin ko su dai su bai fi shi gemu ba. Kai ku ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Babu a cika wa alhazai su tafi su je su yi aikin hajji. A cika wa alhazai. Gwamnan Kogi, a zo a cika wa alhazai. Kwara jihar musulmi ce. A je a cika wa alhazai. Me kuke jira da ba za a zo a cika wa alhazai bayan Allah su je su yi aikin hajji ba? Allah ya ce wa man yatawallahu minkum, duk wanda ya jibince su a cikin ku, Allah ya ce fa ulaika Humuz zalimun, waɗanda su ne azzalimai.
هم الظالمون.
Ya Allah, muna tawassuli da wannan azumi da muke, da wannan zama da muke a wannan masallaci, da Qur'ani da muke karantawa. Allah ka ba gwamnatin Najeriya da gwamnatocin jihohi ikon cikawa alhazai, domin alhazan mai zama ba ko guda ɗaya ba waɗanda suka biya, ya zama gaba ɗaya su sun samu tafiya ƙasa mai tsarki. Allah ka tsare mana Najeriya.
Amin.
Allah ka tsare mana shugabanninmu.
Amin.
Allah ka ɗora su akan gaskiya. Allah ka kama hannunsa zuwa ga abin da ke daidai. Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Idan akwai wani mugu kusa da su, Allah ka ba shi takardar sallama, ka ba shi dismiss letter. Ka kawo mutanen ƙwarai su kewaye wannan gwamnati, waɗanda za su ba ta shawara, idan kuma za ta aikata za su taimaka mata. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.